Amto Hafsa, yanzu dai gani a ƙofar gidan sarki da ke nan Ƙofar Kudu, wanda gaskiya da alamu an girke motocin jami'an tsaro da tankoki haka, wanda shi kansa ƙofar shiga gidan sarkin babu hanyar da mota za ta shiga sai dai na kafa. Tun daga farko dai wajen hanyar gidan bursin an girke motocin jami'an tsaro kusan guda uku kenan, wanda hannun ma da ake bi na jikin gidan sarki an kashe shi, wanda hannu guda ɗaya ake iya bi domin wucewa ta hanyar, tunda titin mai hannu guda biyu ne. Wanda dai motoci ga nan dai sun yi tarko tarko a bakin ƙofar gurin da shi kansa kan titin, saboda hanya ɗaya ake bi. Wanda dai mutane suna cewa sarkin Kano zai je garin Bichi ne, wanda zai raka hakimin Bichi, wanda ana zargin cewa wai ko an tanadi ko 'yan daba ne da waye ake tsammanin cewa za a iya kai wa sarkin Kano hari a hanyarsa ta zuwa wannan gari na Bichi. Wasu kuma dai suna cewa kamar ko gwamnati ce take hana, gwamnatin tarayya ta hana shi sarki Sunusi zuwa wannan gari na Bichi. Kusan dai gaskiya akwai maganganu iri-iri wanda zaka ji mutane suna faɗi game da shi kansa wannan abin da yake faruwa a yanzu haka shi ƙofar gidan sarkin. Wanda kuma dai gaskiya hakimai dai haka yanzu na ci gaba da zuwa wannan gidan sarkin, su kansu suna fakan motocinsu ne a bakin ƙofar gidan sarkin, ba sa iya samun damar shiga cikin gidan sarkin sakamakon motar 'yan sanda da aka jibge a bakin gate ɗin shiga kusan guda uku ne, an sa guda biyu a jere da kuma ɗaya a gaba ita kanta, da kuma wannan motar nan ta kamar zaki ce irin ta tanka irin yaƙi da ake fita haka mai abu na bindigogi a samanta, wanda za ki iya cewa kamar jami'an tsaro sun yi shirin ta kwana ne ko da wani abu ka iya zuwa ya je ya dawo.
Tuni dai wannan dai na ɗaya daga cikin dambarwar da musamman ma ake bugawa a masarautar Kano. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake kallo musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa kamar wato an yi yunƙurin hana sarkin ne wato domin ya gabatar da wato naɗe-naɗen da ake tunanin za a yi a cikin sirri. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo na lokacin da ake ganin cewa wato sarkin Kano Sunusi na yunƙurin fita ne wato daga masarautarsa zuwa Bichi domin wato raka hakimi, wato hakimin Bichi. Sai dai tuni dama tun jiya shaidun gani da ido suka tabbatar da cewa lallai lallai akwai babban matsala wadda ake ganin cewa wato su kansu ba su amince da wannan sabon hakimi da Sarki Sunusi ya naɗa ba. Wannan na zuwa ne tun bayan da aka tabbatar da cewa ita ma kanta Biccin akwai mutane da yawa waɗanda suka tsaya suna shirin ko ta kwana ko kuma sarki ya shiga garin, wanda kuma ake ganin cewa hakan ka iya kawo hautsini. Abin dai jira a gani shine shin ko menene ya kawo wannan dambarwa wadda kowa da irin abin da yake faɗi a bakinsa. Ana dai ganin cewa akwai tarin ƙalubale tun bayan lokacin da kotu ta zartar da hukunci na cewar a dakatar da komai har sai kotu ta yanke hukunci, domin kuwa dama akwai shari'a a tsakanin wato ita masarautar Kanon tsakanin Aminu Ado Bayero da shi da kuma Sunusi Lamiɗo Sunusi, inda kowanne yake ayyana kansa a matsayin sarki. Tuni dai wasu ke ganin cewa Sarki Aminu Ado yana samun goyon baya ne wato daga ita wato gwamnatin tarayya, haka zalika kuma Sarki Sunusi yana samun goyon baya ne daga gwamnatin jiha, wanda kuma ake ganin cewa kowane ɓangare yana ganin yana da iko. Abin dai jira a gani musamman ma akan wannan wato dambarwa da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu, shin ko ya za ta kaya, musamman ma bayan da ake ganin cewa kotu ta ba da umarnin cewa ya kamata a dakatar da komai har sai ta zartar da hukunci, wanda ya zuwa yanzu har yanzu kotun sai dai ta ɗaga, har yanzu kuma ba a tabbatar da ranar da wato za a ci gaba da wannan shari'ar ba, sai bayan da umarnin da kotun ta bayar na cewa ta ɗaga shi daga wannan zuwa wani lokaci. Abin dai jira a gani shine shin ko ya wannan dambarwar za ta ci gaba da kasancewa na ɓangaren wato rikicin masarauta da ke faruwa a Kano.